أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa, barka da sake haɗuwanmu a cikin wannan darasi mai albarka na littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al'imamu Tirmizi rahimahullahu ta'ala, inda a satin da ya gabata mun tsaya a daidai hadisi na 8, inda mun karanto nassin hadisin, amma kuma lokaci bai ba mu dama domin mu fassara wannan hadisin ba. Wanda muna dai cikin babi ne wanda ke bayani akan sifofi da kuma halaye na halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala yana cewa haddasana Sufyan ibn Waqi' qal haddasana Jumai' Ibn Umar bin Abdurrahman al-Ijli imla'an alaina min kitabihi. Wato yayi muna shifta ne, yana faɗi muna rubuta, shine ma'ana imla. Qal akhbarani rajulun min Bani Tamim min waladi Abi Hala zawji Khadija. Wani mutum daga cikin kabilar Banu Tamim ya bani labari, wanda shi wannan mutumin shina cikin ɗiyan Abi Hala, wanda shi kuma Abi Hala miji ne ga Sayyida Khadija, wanda shi ne ya fara aurenta kafin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Yukanna Aba Abdullah, ana yi masa kinaya Abu Abdullah. An ibn li Abi Hala, shi kuma ya karɓo ne daga wani ɗa na Abi Hala. An al-Hasan bin Ali, wanda shi kuma ya karɓo hadisi ne daga Al-Hasan ɗan Ali. Shi Hindu bin Abi Hala ya karɓo hadisin ne daga Al-Hasan ɗan Ali. Qal, shi Al-Hasan ɗan Ali ya ce, sa'altu khaliya, na tambayi kawuna Hind ibn Abi Hala, Hindu ɗan Abi Hala. Shi Hindu ɗan Abi Hala shine agola na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tashi ƙarƙashin tarbiyyar tasuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewarsa ɗan Sayyida Khadija ne, sai dai ba ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wato agolansa ne. Shi Hindu ya shahara cikin mafi, wato cikin manya-manyan waɗanda ke sifanta sifofi na halitta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son sa ƙwarai, yana farin ciki da haɗuwa da shi. Ya yi shahada a cikin yaƙin Sayyidina Ali bin Abi Talib ranar Jamal, shekara ta 35 ga hijira. To wannan Hindu shine ya ce wa kana wasafan. Hindu ibn Abi Hala ya kasance mutum ne wanda ya ƙware wajen sifanta waton halaye da sifofi na halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An hilyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ana ashtahi an yasifa li minha shay'an. Ni ina so, ina jin daɗin a ce Hindu yana sifanta mini wato waɗannan halaye ko wani abu na halittar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son ya sifanta min wani abu a ta'allaku bihi, wanda zan ratayu da shi, zan dogara da shi, ya zan na san wani ɓangare na sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kamar yadda muka yi bayani a darussan da suka gabata, sanin halaye da kuma sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai muhimmanci ga rayuwar musulmi. Yana da kyau ga kowane musulmi ya kasance ya san sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin a ce yanzu zai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ga hili ko a cikin mafalkinsa, da ya gane ya san shi, saboda an siffanta masa sifofinsa, ya san waton yanayin huskarsa, ya san yanayin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san hancinsa, ya san tafiyarsa, ya iya duk wasu akhlaq, waton halittu, ya san duk wasu halittu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wato Alhassan dan Ali yake cewa na tambayi kawuna Hindu ibn Abi Hala, saboda kasancewa ta yi ƙwararre wajen sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son shi faɗa min sifofi na manzo sallallahu alaihi wasallam. To shine sai ya ce min kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakhman mufakhaman. To idan kana son ka san wato sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne fakhman, ma'ana mai gwaɓi. Ma'ana gwaɓi shine mai kwarjini wanda yana cika ma ido, mutum ne mai karisma, mai babban halitta, wato da ka gane shi.
Kana jin lalle wanga babban mutum ne. Shine ma'ana fakhman, mutum ne mai girma, mai kwarjini, mai ainihin shiga cikin ran ɗan adam. Mufakhaman kuma abin girmamawa. Kwagga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga babban mutum, ya ga mutum mai girma, saboda ga girman halitta, ga kyan halitta, ga kyan ɗabi'a, ga kyan halaye. Sannan ya tala'ala'u wajhuhu tala'alu alqamari lailatal badr. Hindu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama huskarsa tana kyalkyali, tana sheƙi, tana walƙiya yadda ka san walƙiyar wata daren 14, radda wata ya cika 14, radda yake da hasken nan kwarai-kwarai. To haka huskar Annabi sallallahu alaihi wasallama take. Wannan tashbihi maqalubi ne, wato misali, ƙaramin misali ɗaya na an kai ma na cewa a kamanta ma sifar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata. A ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama fuskarsa kamar wata ne, amma fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi wata, saboda hasken wata yana dusashewa, hasken wata yana gushewa, amma hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yaushe bai dusashewa, bai gushewa. Sannan ya ce atwalu min al-marbu', atwala min al-marbu'. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan kana son ka san tsayinsa da dirinsa, to ya fi almarbu' shine tsakiya tsakiya, wanda ba za a ce ma dogo ba, za a ce ma gajere ba, to Annabi ya fi shi tsawo. Saboda kamar yadda muka yi bayani baya, sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba dogo ne kerere ba, sannan ba gajere ne dikis dikis ba, shina nan tsakiya. To duk mutumin da za a ce shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, to Annabi ya ɗara shi tsawo. Kamar yadda muka yi bayani, Annabi sallallahu alaihi wasallam wato shi in ka gane shi ɗaya yana tahiya, ba za ka ce mai dogo ba. Amma in ka gane cikin dogaye, to duk tsawon mai tsawo kuma ba zai kere Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan tsawo na mu'jiza kenan. Amma irin tsawo na halitta ka gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce kai, wannan mutum tsawo ne yayi yawa. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawo ne bai kai haka nan ba. Kuma gajere ba za ka sa shi cikin gajeru ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan tsakiya, amma kuma ya yi kusa ga tsawo. In abin a ɗauki sifa guda ne cikin tsawo ko gajarci, to za a sa shi cikin masu tsawo. Amma in ya shiga cikin dogaye, to babu dogon da zai kai tsawo ne. Ko zaune shiki, to kafaɗun Annabi sallallahu alaihi wasallam za su kere na kowa. In kuma yana tsaye yana tare da dogaye, to babu dogon da zai finsa tsawo. Amma kuma in abin su rabuna, dogo da ka gane shi zaka ce wanga dogo fa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka gamu da shi ba za ka ce mai dogo ba. Za ka gane shi in za ka sifanta shi, za ka ce baina tuli wal qisar. Annabi yana nan tsakiya, shi ba gajere ba, shi ba dogo ba. Wa aqsaru min al mushazzab. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gajarci daga sabcece wanda tsawo ne ya wuce wuri. Abinda aka ce ma al mushazzab shine irin iccen dabinon da an ka sassarce ma kunnuwa, irin kamar tsawon cabe. Kaga za ka ga icce ya yi tsawo, ya yi sama. To tsawon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan tsawo na sabcece ba. A tsawo ne kuma tsawon wanda shike gashi cikin rama, irin iri ne aka ce ma al-mushazzab, ga tsawo ga rama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ne shike. Annabi mai jiki ne, yana da jiki, sannan tsawo ne kuma mai kyau ne, matsakaicin tsawo, ba tsawon da zai zarce wuri ba. Dan shi ya ce aqsau min al-mushazzab. Annabi sallallahu alaihi wasallam gajarcin sa yahi, wato yahi gajarci daga wanda asabce ce mai tsawo mai rama. Sannan azimul hama. In mun ka koma gehen sifar kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi yana da babban kai, kansa babba ne, wato kai ne mai kyau ne, ba irin ƙaramin kai ne ba. Ka san ana cewa ƙaramin kai alama rashin cika hankali, shi kuma babban kai alama ce ta wato cika hankali. Duk wanda adda babban kai, ai ko ga basira sai a ce kai, wane yana da kai, ma'ana yana da basira, yana da lura, yana da fahimta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai babban kai wanda yana ɗauke da fahimtoci da hankali cikakke, wanda alama ce ta cika hankali kaga mutum da babban kai. Sannan ya ce rajila sha'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam gashinsa kullum za ka gane shi kamar shatacce. Ma'anar rajila sha'ari shine gashinsa ba mimmirɗaɗɗe ne ba, sannan ba mai tauri ne ba. Gashinsa kullum kamar an shace, alhali ba a shace ba, amma shatacce ne, mai taushi ne, amma taushinsa kuma bai kai laƙai-laƙai ɗin nan ba. Sannan taurinsa bai da tauri. A'a, gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai matsakaicin taushi ne, sannan bai da tauri, sannan ba mirɗaɗɗe na wanda ya mirɗe ba, sakakke ne.
In faraqat aqiqatuhu, in gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu, gashi rabi yayi nan, rabi yayi nan, shine aqiqa. To farraqaha, zai raba ta. Wani lokaci za ka ga Annabi ya raba gashi ne, rabi yana gehen dama, rabi yana gehen hauni. Wa illa, in kuma bai raba ta ba, gashin duk ya sako shi baya, yana iya faɗuwa gadon baya ne gaba ɗaya. To fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznaihi, gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ƙetare fatar kunnuwansa, daidai fatar kunnensa. Wannan fata ta kunne ba zai wuce haka ba. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Iza huwa farahu, idan ya bar shi yayi yawa, shine iza huwa farahu, in ya cika shi ya bar gashi ne, to wani lokaci wanga gehe, wanga ɓangare, to ba zai wuce gehen kunne ba, zai dan wuce kaɗan. Sannan azharul launi, in mun ka koma kalar fatar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kalar fari ne mai haske, wanda cikin farin akwai surkin ja. Dan shi ba za ka ce mai fari tas ko jajajir ba, a'a, azhar. Ma'ana azhar, ɗauko ja ka haɗa da fari, to duk kalar da sun ka baka shine azhar. Ma'ana kalarsa kalar walƙiya ce, kala ce ta fari mai walƙiya, kala ce ta ja mai walƙiya. An surka ja da fari, to duk kalar da sun ka baka ita ce kalar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine azharul launi. Sannan wasi'ul jabin, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai faɗin goshi na, yana da goshi mai kyau, ba irin wai mai doron goshi ko mai wanda zaka ganin mutum ka ce mai goshi na ba, ba shi aka nuni ba. A goshinsa mai faɗi ne mai kyau, ya fita daidai mafita, daidai inda gashin ka ya ƙare, to goshinsa ya fara nan zuwa fuska. Sannan bai yi doro wanda ya dunkuso ba, sannan bai shige ciki ba. A madaidaicin goshi, goshi mai kyau shine ma'ana wasi'ul jabin, wasi'al jabin, mai yalwar goshi ne. Sannan ya ce azajjal hawajibi. Sannan in muka koma wajen gira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mai doron gira ne, girarsa mai lankwasa ce, ba irin giran nan ce da za ta taho tsaye tsa haka ba. A girarsa tana da lankwasa, ta ɗan lankwasa haka, to shi kamar irin baka, shine azajju, azajjul hawajibi, mai lankwasa gira ne. Sannan sawabiga, girar tasa mai cikakken gashi ce, ba irin giran nan ta mai wara-wara ba wadda ba gashi. A girar Annabi sallallahu alaihi wasallama waton sawabiga, mai cikakken gashi ne. Sannan fi ghairi qaranin, sannan babu, bata goyi juna ba, ma'ana wagga girar ta dama bata haɗe da ta hauni suka game wuri guda ba, fi ghairi qaranin. A gira, wagga gira ta dama bata haɗe da ta hauni sun ka game wuri guda, ko waɗanda halittar su girorin su sun game wuri guda. To wannan sifat Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka nan shike ba. Gira ta dama daban, ta hagu daban, sannan tana da lankwasa, sannan tana da gashi mai yawa. Sannan ya ce bainahuma irqun yudirruhu al-ghadab, tsakanin wannan gira ta dama da wannan ta hauni, to yana da wata jijiya, akwai wata jijiya da ke tasowa tsakanin girorin guda biyu. Wannan jijiyar yudirruhu al-ghadab, yanzu tana kwancinta ba za ka gane ta ba, amma in yayi hushi an ka taɓa Allah, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hushi sai an taɓa Allah, bai hushi don kai ne. Amma in an ka taɓa Allah, an ka taɓa addinin Allah, to in Annabi yayi hushi za a ga wata jijiya ta kumburo, ta taso, jini ya cika ta. To alama ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam hushi. In kana son ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin hushi, to za ka kalli wata jijiya ta taso tsakanin girori ne guda biyu. Wannan jijiyar to da ka gane shi ta taso, to hushi, hushi kina cikin hushi kenan. To wannan jijiyar wata sifa ce, wata halitta ce da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda tana nan tsakanin waɗannan girorin guda biyu, da yayi hushi duk, to za ka ga jijiyar nan ta taso. Sannan aqnal irnin, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai doron hanci na. Hancin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wani doro, irin nan tsakiyar hanci za ga yana da wani ɗan doro, amma doron ba ka gani ne, ɓoyayye ne. Shine aqnal irnin. Bayan hancin ya tashi ya miƙe ya yi sambal ya yi tsaye tsaf, to sannan yana da wani ɗan ƴan lankwasa, ɗan wani doro da ya yi. Wannan doron alama ce ta kyawun hanci. Duk masu kyawu to suna da irin wannan doron. Lahu nurun, to shi damirin gana lahu shi na yawa shi kuma ma hanci. Shi wannan hancin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na da wani haske, shi na da wani kyalkyali wanda ya aluhu, shi na hawa bisa hancin. Za ka ga hancin yana walƙiya, tunda duk huska ta walƙiya ce. To yahsabuhu man lam yata'ammalhu, amma wanda bai tsaya ya lura ba, Ya kalli hancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai yi tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ashamma, mai ɗaukaka hanci ne. Ma'ana ashamma shine wanda hanci ne yana da dogon hanci, yana da ɗaukaka hanci, amma tsaye yake tsam, wato sambal yake tsaye tsab, bai doro ba. Shine ma'ana ashamma, wanda bai da doro. To ba ashamma na ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam aqna ne, aqnal irni, shina da doron hanci. Kassal lihiyati, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gemu mai yawa, shine kassal lihiyati, yana da haɓa geme, wato gashin da ya cika mai haɓa gaba ɗaya geme, yana da geme mai yawa mai duhu, shine ma'asa kassal lihiyati, mai duhun geme ne, geme ne mai yawa ne. Sannan sahalal khaddaini, sannan yana da taushin kundukuki, wato bai da kumatu, ba irin wanda adda kumburarrun kumatu nan ba, kumatu ne masu taushi ne, masu kwanci ne, ba masu bunƙurowa ne ko masu kumbura ba, da mai kumatu ba ne. Sannan dali alfami, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar baki, bakinsa mai faɗi ne, babba ne, wanda yana cikin alamar fasaha. Kana son ka gane mutum wanda a fasihi, wanda an mai baki mai, wato wanda yana da magana, to shine wasi'al fami, shine dali alfami, mai faɗin baki, bakinsa babba ne. Sannan mufallajal asnani, wato mai wushiryar haƙori ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata wushirya tsakanin haƙori ne na gaba, to wannan haƙorin akwai wata tazara, akwai wani far da an ka samu tsakanin waɗannan hauren guda biyu na gaba, wanda yana da wannan wushirya wadda alama ce ta alamomin kyawun mutum. Ita ma wannan wushirya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ita. Kana gane Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan wushiryar. Sannan daqiqal masruba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani silalen gashi ga ƙirji, wanda daga ƙirjin ya, wato gashin ya taso daga ƙasan ƙirjinsa zuwa cibiya. To Annabi yana da wani silalen gashi wanda shi ma dai alama ce ta kyawun halitta. Ka anna unuqahu, sannan idan zaka sifanta wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ka anna unuqahu jidu dumiya, sai ka aza wuyan wato mutum mutumi ne. Abinda aka ce ma addumiya shine irin masu sai da tufafi, to suna da wasu hotuna, wasu abubuwa da suke azawa, suna sa musu tufafi a ciki. To irin wannan wuyan, kaga wuyan zai yi tsaye tsab. To ka annahu jidu dumiya, kamar wuyansa kamar wuyan wannan mutum mutumi ne, wuyan ya hita sambal, ba wato wuya ne wanda ya shige cikin ƙirji ko ya shige cikin kai ba, wuyansa bayyane yake ga hili. Sannan wuyan nashi fi safa'il fadda, tas yake. Ga al'ada wuya za ka ga ya ɗan tattamuƙe ko wani dauɗa ta shige shi ko wata abubuwa. To wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam tas shike, fi safa'il fiddati, cikin faranta azurfa. Sannan mu'tadil al khalqi, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai madaidaicin halitta na, duk halittunsa ko ina daidai wa daida suke. Sannan badinun, wato sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai jiki ne, wato mai ƙiba ne, ba kuma ba jiki irin wanga jiki na ƙiba wato suɓu-suɓu ba, a tsanannen jiki shine ma'ana badinun, wato wanda jikinsa tsananne ne, yana da ƙiba, ba mai rama ba ne. Shine ya ce mutamasikun. Badinun mai jiki ne, amma jikin mutamasikun, wato wanda ya tsane, jiki ne wanda yana riƙe da juna, ba irin wanda da ka taɓa za ka ga ainihin babu alamar ƙarfi ba, a jiki ne irin wanga na masu ƙarfi. Sannan sawa albatni was sadri, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙirjinsa da cikinsa daidai suke. Cikinsa bai zarta ƙirjinsa ba, kuma ƙirjinsa bai zarta cikinsa ba, daidai wa daida, da ƙirjin da cikin duk lebur suke daidai wa daida, guda bai hi guda ba. Shine sawa albatni was sadri. Sannan arida sadri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da faɗin ƙirji, gabansa mai faɗi ne, ba mai ƙaramin ƙirji ba ne. Ba'ida ma bainal mankibaini, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai nisan tsakanin kafaɗa, tsakanin kafaɗarsa ta hagu da ta dama akwai faɗi, wanda yana nuna alamar yalwar gaba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar gaba lafzan wa ma'anan, a lafazi da ma'ana duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar gaba. Sannan dakhmal karabisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai manya-manyan magangama ƙasusuwa ne. Duk inda ƙasusuwa suke haɗuwa, duk inda gaɓɓai suke haɗuwa, inda suke lankwasawa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasusuwansa manya ne. Sannan anwaral mutajarridi ko mutajarradi, wato mai hasken wurin da tufafi ba su ruhewa ne. Mafi yawa ga al'adar mutane, inda tufafi ba su ruhewa zaka ga yayi baƙi-baƙi, inda tufafi ke ruhewa yayi haske.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ko inda tufafi ba su ruhewa, rana ba ta kashe shi, rana ba ta dusashe shi, shina nan da haskensa. Sannan mausula ma bainal labbati was surrati bi sha'arin. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda adda sadadden tsakanin ƙirji da cibiya da wani irin gashi wanda ya jiri, wani gashi yana gudana kal khat, yadda kasan ainihin an yi zane, kamar ɗan wani zane na an ka zana baki haka ya gangaro daga bisa ƙirji har zuwa cibiya. To wannan shine ake kira ainihin gashin ƙirji, shine labba. Ariyas sadiyaini, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen nonnansa ba gashi, shine ariyas sadiyaini, babu gashi wannan wurin. Wal batni, haka nan wajen cikinsa, cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da gashi. Mimma siwa zalika, in ba wannan gashin da anka ambata ba, gashin ƙirji wanda ya kai zuwa ga cibiya shi ɗaya ne. Sannan ash'ara zira'aini, zira'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato hannuwansa suna da gashi. Wal mankibaini, haka nan wajen kafaɗunsa yana da gashi. Wa a'alis sadri, haka nan saman ƙirji yana da gashi. Tawilas zandaini, sannan mai dogayen ƙasan wato zira'i ne, ƙasansa na zira'i masu tsawo ne. Sannan rahbal rahati, tahin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai taushi ne, mai faɗi, yana da babban tafi kuma tafin yana da taushi, shine shasnal kaffaini, wato tafin nashi yana da nama a ciki, bayan nama ne mai yawa ne kuma mai taushi ne. Wal qadamaini, haka nan kuma kafafuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tafunan kafafuwansa su ma masu faɗi ne, bayan faɗin su kuma masu nama ne mai taushi. Sa'ilal atrafi aw qala sha'ilal atrafi, wato mai dogayen wato farutta ne, faruttansa da na kafafu da na hannuwa duka masu tsawo ne. Aw qala sha'ilal atrafi, sasannin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam madaukaka ne. Khumsanul akhmasaini, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai zurfin madankwarin ƙafa na, daidai inda ƙafa ta lankwasa da ƙasa, to wannan wurin madankwarin to na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai zurhi na, bai taɓa ƙasa. Sannan masihul qadamaini, sannan mai sulɓin gaban ƙafafuwa na, ƙafafu ne masu sulɓi ne suna ƙyalƙyali. Yambu anhumal ma'u, wanda ana zuba ruwa bisa ƙafan nan tashi zaka ga ruwa ya zube, ya darare saboda gangarar da aka waɗannan ƙafafuwan nashi. Yambu anhumal ma'u kenan, ruwa na tumbe da gare su. Iza zala, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, to zala qali'an ko zala taqallu'an, yana tahiya ne tahiyar ciri, zaka ga yana daga ƙafafu, ba irin tahiyar nan ta jan ƙafafu ba ko mai kasala, a tattakawa yake yi guda guda kuma cikin natsuwa, ba da gaugawa ko da ƙarfi ba. A zaka ga tafiyarsa da gani tafiyar maji ƙarfi ce. Yakhdu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zambiya takaffiyan, wato ta ciri ta tattakawa da ƙarfi, amma kuma wayamshi haunan. Tahiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama shi wannan al'ada ta ce tafiya da wannan cirin, amma tafiyarsa tafiya ce haunan sannu sannu, tafiya ce cikin natsuwa, amma kuma zari'al mishiya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaugawar tafiya ne. Iza masha, idan yana tafiya, ka annama yanhattu min sababin, kamar dai yana saukowa ne daga gangara, kamar daga dutse kenan. Wa izal tafata, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai juya ya waiwaya ya kalli wani, iltafata jami'an, zai duba, zai waiwaya gaba ɗayan jikinsa ne, ba da huskarsa ɗaya ke duba ba. Khafida tarfi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya yana sadda kansa ƙasa, ba bai kallon sama yana waige waige. Nazaruhu ila al-ardi atwalu, mafi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam dubinsa yafi dubin ƙasa. Atwalu min nazarihi ila sama'i, yafi yawa bisa ga dubi ne da yake wa sama. Jullu nazarihi, kuma mahi yawan kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai kalli mutum, almulahaza, kallon gehe shi kai, kamar irin kallon harara zai yi mulahaza ne. Ya suqu ashabahu, kuma in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tahiya to zai sa sahabbansa gaba, bai koma bai shigewa gaba su biyo shi baya. Wa yabda'u man laqiya bis salam, kuma yana fara ma wanda ya haɗu da shi da sallama. Wannan hadisi dai a taƙaice shina bayani ne akan sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sauran hadisan da suka gabata. Da yake lokaci yayi za mu tsaya a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.